Zo mu leƙa maƙociyar ƙasarmu kuma ɗaya daga cikin ƙasashen da muke alfahari da su a cikin ƙasashen Afirka domin mu yi duba da kuma nazari da bita akan wasu abubuwa da suka faru a cikin ƙasar. Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Burkina Faso, ya yi wani gargaɗi ko wani jawabi mai cike da darasi lokacin da ke gudanar da wani jawabi na musamman ga al'ummar ƙasa. Hakan ya zo daidai lokacin da yake mayar da martani ga wasu kamfanoni wanda suke aiki a cikin ƙasarsu da ƙasashen Afirka, wanda ya kamata su ringa biyan albashi mai tsoka ga ma'aikata, inda daga bisani kuma suke danne haƙƙi ko kuma wasu daga cikin shugabanni ko kuma mataimaka na kamfanonin suke rubda ciki da kuɗaɗe na ma'aikata. Inda ya bayyana damammaki, ya ce akwai dama sosai wadda za ta ba kowa ya buɗe kamfani, akwai dama wadda za ta ba kowa ya ɗauki ma'aikata, amma dama wadda za ta sanya kowa ya samu rabon shi. Ba zai ya kasance ana biyan ma'aikata misalin jika 300 kuma wasu su zo su ringa rubda ciki da sauran kuɗin gabaki ɗaya, ya kasance duk abin da ake bayarwa baya isowa ga hannun ma'aikata. A daidai lokacin da ke gudanar jawabi, ya ɗauko kaɗan daga cikin tarihin rayuwar shi inda ya ɗan sha wata irin gwagwarmaya lokacin yana matashi kafin ya shiga aikin soja. Ya ce lokacin ya kasance yana matashi, shi ma ya fuskanci irin wannan abin, saboda haka ya san irin zafin da yake akwai idan ya kasance kana aiki haƙƙinka baya ƙarasuwa wajenka, inda ya ce lokacin da yana matashi sun yi aiki a ƙarƙashin wasu masu shaguna inda suke danne masu haƙƙinsu. Sun kasance ma'aikata masu yawa ba shakka kuma suna samun albashi daidai wa daida, amma sai dai shugabanni da suke aiki a wurin ba su ba su haƙƙinsu kamar yadda ya kamata. Ya gabce daga cikin labarin inda yake bayani akan cewa shi ɗan ƙasar Burkina Faso ne kuma babu yadda za a yi a gaya mishi wasu harkoki na cikin ƙasa, abin da ya taso a cikin ƙasar kuma ya san duka abin da yake. Ya ce ba zai taɓa yiwuwa ba ya kasance kamfani suna samun kuɗaɗe da ma'aikata kuma ba su iya biyan ma'aikata haƙƙinsu, ko kuwa su ringa biyan kuɗin kuma ya kasance wasu shugabanni ko wasu manya su ringa wawushe kayayyaki da kuɗaɗen da ake ware ma su ma'aikatan. Alhalin kuma ma'aikatan su ne jigo ga kamfani. Ba yanda za a yi kamfani ko ma'aikata ko ma menene ya tai ba tare da ma'aikata ba. Ma'aikata su ne ribar komai, su suke samu komai da komai, ya zama dole a ware musu haƙƙinsu. Ba za su saurara ba, za su ɗauki mataki akan duk wani wanda wannan al'amari ya biyo ta kanshi, kuma babu abin da zai sanya ba za a ɗauki mataki ba. Ko da ma ya kasance ɗaya daga cikin family wanda suke, wato ɗaya daga cikin iyalai wanda suke da babban matsayi a gwamnatin, ba za a saurara mashi ba. Duk wanda aiki ya biyo ta kanshi to za a kama shi. Wannan shine jawabin da ya yi. Ya ci gaba da cewa idan ya kasance ma'aikata suna aiki ba a biyan su haƙƙinsu a cikin ƙasar su, to ina suke so su, ina ake so ma'aikata su tafi? Shin kuna tunanin idan ya kasance wanda suke cikin gari da wanda suke cikin ƙauye idan ana cinye musu haƙƙinsu, kuna tunanin matsantsalin da suke akwai a cikin ƙasashen mu za su kawo ƙarshe? Babban abin da za mu mai da hankali akan shi domin janyo matasa da ma'aikata su zamanto masana doka da kuma masu ƙoƙari da koyi ga gaskiya, ya kasance su ma ana musu gaskiya a duk lokacin da suke, wato a duk ɓangaren da suke fuskantar al'umma ta hanyar mu'amalantar su. Idan ana yi musu gaskiya dole ne za su tsaya su ci gaba da aikinsu. To idan ba a yi musu gaskiya za su iya fita daga aikin, kuma kun san abin da yake jayowa, wato zaman banza shi yake jayo kowace irin matsantsalu, mutum ya faɗa ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ko kuma ya je sashi da ƙungiyoyin ta'addanci a duniya, wato a cikin dazuzzuka. Wannan shine abu mahimmanci wanda shugaban ya ba mahimmanci a cikin jawabin nashi wanda ya gabatar. Allah ya taimake mu, Allah ya ganar da mu gabaki ɗaya. Wannan shine kaɗan daga cikin jawabin.